Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙungiyar nan dai ta Alka'ida sun ɗauki alhakin kashe sojojin ƙasar ta Burkina Faso da ke iyakar ƙasar da Jamhuriyar Nijar, aƙalla sama da sojoji 100, tare kuma da tarwatsa fararen hula waɗanda kuma har yanzu dai an gagara tantance iya adadinsu. Ba sauraro dai, za dai mu so don Allah da ku gyara zama domin sauraron cikakken rahoton da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe, da kuma irin furucin da ƙungiyar Alka'idan ta yi akan mummunar farmakin da aka kai wa sojojin ƙasar ta Burkina Faso da ke gudanar da aiki akan iyakar ƙasashen biyu, wato Nijar da kuma ƙasar ta Burkina Faso. Haka kuma zalika dai da irin martani da ƙungiyar ta AES ta yi ga 'yan ta'adda, da kuma irin yadda ake zargin ƙasar ta Faransa har yanzu tana ci gaba da gudanar da mummunan ƙudurinta akan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Da haka zalika kuma da ƙara cin irin yadda takun saka ke ci gaba da ƙara tsami tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Burkina Faso, duk da dai gwamnatin tsakanin Nijar da ƙasar ta Benin, duk da dai gwamnatin ƙasar ta Benin tana da buƙatar da kuma yunkurin ganin an zo an zauna a teburin sulhu domin kawo matsala tsakaninta da Nijar ɗin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tiya ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahoton, za dai mu so da ku danna subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Dai cikakkun rahotannin. Ƙungiyar Alka'ida ta ɗauki alhakin harin da ya kashe sojojin Burkina Faso sama da mutum 100. Ƙungiyar Alka'ida ta ɗauki alhakin ne harin da ya kai sojojin Burkina Faso sama da mutum 100 a ranar 11 ga watan Yulin shekara ta 2024 da muke ciki a yankin Mansila da ke gab da iyakar ƙasar da Jamhuriyar Nijar. Ta cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta Alƙa'ida ta fitar, ta ce kwanaki 5 da suka wuce dakarunta sun farwa wani shingen binciken jami'an tsaro, kuma nan take suka hallaka sojoji 107, suka hallaka sojoji sama da mutum 107, kafin daga bisani sojoji suka fi ƙarfin su. Tun a ranar da lamarin ya faru, rundunar sojin ƙasar ta tabbatar da faruwar wannan mummunar aika-aika da aka kai musu farmakin. Fayafayen bidiyo sun nuna yadda 'yan ta'addar suka riga yi wa jami'an tsaron ruwan wuta babu ƙaƙƙautawa a wani hari da ya kama da shiryayyen abu, kafin daga bisani aka nuna tarin makamai da alburusai da kuma sojoji akalla mutum bakwai da 'yan bindigar suka yi garkuwa da su. Bayanai sun ce wannan hari na cikin mafiya muni da ƙasar ta Burkina Faso ta gani a baya-bayan nan, lamarin da ke ƙara nuna haɗari da ƙasar da ma makwabtanta Jamhuriyar da kuma Mali ke ciki, wanda kuma tabbas idan ba sun tayi tsaye ba, tabbas fa lamarin ta'addancin da 'yan bindiga suke ci gaba da kai hare-hare abin da yana neman ƙara wuce gona da iri, musamman ma da abin mamaki irin yadda 'yan ta'addan ke ci gaba da samun irin muggan makamai da suke ci gaba da amfani da su da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba. A kazalika dai kuma 'yan ta'adda a Burkina Faso suna ci gaba da zafafa kai hare-haren su kan sansanin gudun hijira. Hankula dai na ci gaba da ƙara tashi a Burkina Faso sakamakon yadda hare-haren 'yan ta'adda da ke ci gaba da tsananta a sansanonin 'yan gudun hijira da ke arewa maso yammacin ƙasar ta Burkina Faso. Ƙungiyar ba da agaji na duniya sun bayyana cewa mutane da dama ne suka tsere wa hare-haren 'yan bindigar zuwa waɗannan sansanoni, lamarin da suka bayyana shi a matsayin tsananin rashin tausayi. Kirisa Sawadago na ɗaya daga cikin 'yan gudun hijiran da suka tsere daga maharan su, ta ce 'yan ta'addan sun shiga ƙauyen su ne na Leli, sannan suka dinga yi musu barazana da sace musu shanu gami da kashe wasu mutane, lamarin da ya sa su tserewa daga inda suke zuwa sansanin ke Wando na biyu. Kusan shekaru 10 kenan dai waɗannan 'yan bindigar masu kirarin jihadi suka fara matsawa ƙasar ta Burkina Faso da kai musu munanan farmake-farmake, waɗanda tashin hankulan ya sa su tserewa daga mahallinsu. Ba su bayyana sunan 'yan ta'addan da ke da alaƙi da waɗannan harare, amma hukumomin sun bayyana su a matsayin 'yan ƙungiyar ta Alƙa'ida. A watan Satumban shekara ta 2023, 'yan bindiga suka kai wani hari a sansanin 'yan gudun hijira da ke Wandu, inda suka kashe mutane takwas da kuma jikata mutane da dama. Haka zalika dai kuma har yanzu dai gwamnatin ƙasar ta Nijar da kuma gwamnatin ƙasar ta Benin har yanzu dai ana ci gaba da musayan kalamai, yayin da dai har kawo yanzu dai an gagara samun matsaya da kuma daidaito domin ganin Nijar ta aminta ta buɗe iyakar ƙasar nata da Benin, ita kuma Benin ta janye duk irin ƙudiri da kuma abubuwan da take aikatawa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Gwamnatin Nijar dai tana tuhumar Benin ne da haɗa baki da makiyanta, musamman ma dai ƙasar ta Faransa, domin ganin Aiwatar da mummunan ƙuduri a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kuma dai duk abin ya samu asali ne dai sakamakon kifar da gwamnatin fararen hula na tsohon shugaban ƙasar, wato Muhammadu Bazoum, da gwamnatin CNSP suka samu nasarar yi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a shekarar da ya gabata, shekara ta 2023. Tun daga nan da dai wasu ƙasashe da dama suka ɗauki karan tsana suka ɗaura Jamhuriyar Nijar. Amma kuma dubbannin al'umma da dama ganin suke fa duk wata ƙasa da ta ɗauki karan tsana ta ɗaura wa Nijar, to fa tabbas dama akwai kasanta da kuma irin abubuwan da take samu sakamakon mulkin da ake gudanarwa na fararen hula. Yanzu kuma mulkin soji, babu abin da za su samu, domin dai sojawan sun bayyana kan cewa su fa gyara suka zo ba wasa ba, kuma kazalika so suke dai su shiga cikin kundin tarihi na dindindin na haɗa ba da, wanda zai bayyana su akan cewa su ne dai suka zo suka gyara hakalar mulkin gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, yayin da kuma suke son su ga 'yan ƙasa suna alfahari da kuma tutiya duk inda ɗan Nijar zai je a ƙasashen duniya dinga alfahari akan cewa shi fa ɗan Nijar ne. Haka kuma ba za ta taɓa samuwa ba sai dole 'yan ƙasa sun haɗa kai da kuma dakushe munanan makiya, da kuma irin yadda dubbannin wasu 'yan ƙasashen mulkin mallaka har yanzu dai suke da kudirin ganin sun maido da mulki ga fararen hula a ƙasar ta Nijar, domin a mulkin fararen hula a nan ne dai ƙasashen ƙetare suke da iko su ce ga wanda suke so a tsayar a matsayin ɗan takara, domin saboda ci gaba da samun abin da suke samu. Amma kuma matuƙar mulki yana ci gaba da hannun sojoji, to fa babu wata ƙasa da ta ce za ta yi wargi ko kuma wani kawo wata buƙata ko kuma wani ƙudiri nata, domin sojawa ba za su taɓa daga musu kafa ba. Hakan ne dai yasa har yanzu dai ake ci gaba da takurawa ƙungiyar ta AES, wato Nijar da Mali da Burkina Faso, sakamakon duk wayannan ƙasashe guda uku sun ƙwace iko daga hannun mulkin fararen hula. A wannan ƙasashe guda uku gaba ɗayan su mulki ya koma hannun sojoji yayin da aka ajiye mulkin dimokuraɗiyya. Shi yasa dai har yanzu dai ƙasar ta Faransa take ci gaba da nuna adawanta ƙiri-ƙiri, domin idan aka yi duba duk ƙasashe guda uku da aka yi juyin mulki, Faransa ce ita ce dai ta yi musu mulkin mallaka, wanda hakan da ya sa har yanzu dai Faransa ta ga ta kanta. Kuma kazalika ƙasar ta Faransa bata taɓa yin tunani akan cewa tabbas za a iya yi mata juyin mulki a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar har kuma a dakatar da ita da gudanar da aikin da ta saba yi a ƙasar ba, wanda dai har kawo yanzu dai Emmanuel Macron yana ci gaba da ƙara nuna baƙin cikinsa da kuma cike da mamaki irin yadda Abdurrahman Tchiani har ya samu nasarar kifar da gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tare kuma da koransu da kuma datse duk wata hulɗa da ke tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda dai ita ma ƙasar ta Amurka ta kaɗu da matuƙar mamaki irin yadda ƙasar ta taka musu birki tare kuma da nuna musu ɗan yatsa da kuma nuna kan cewa tabbas tana buƙatar duk wata hulɗa da ke tsakanin ƙasar tasu da Amurka a datse ta, domin ba sa so a ci gaba da gudanar da hulɗa ko da wata kala ce. Duk da dai gwamnatin Amurka ta iya nata yin, amma kuma gwamnatin Nijar ta ce cewa sau a lambaran ba ta buƙatar ci gaba da ƙara ƙawance da sojojin ƙasar ta Amurka da kuma 'yan diflomasiyyar tasu, wanda dai kawo yanzu dai sojojin ƙasar ta Amurka mazauna Faransa, wai sojojin ƙasar ta Amurka mazauna ƙasar ta Nijar, wasu kaso daga ciki sun fa tattara ina su sun bar ƙasar. Kuma kazalika har yanzu dai akwai sauran sojawan da suka rage, wanda su kuma nan da watan Satumba su ma dai za su tattara ina su su fice su bar ƙasar.